2023 miladiya. Allah ya sake haɗa mu a cikin wannan masallaci, Masjid Bilal, wanda yake tsakiyar kasuwar Singa a cikin birnin Kano. Sai dai yau akwai ɗan canjin da za ku gani. Mun samu bakunci da ziyara na Malam Sa'idu, wanda shi ne ke jawa shi yake jawa Sheikh marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam baki kusan tun lokacin da ya fara gabatar da tafsirinsa, wanda ya gabatar a masallacin Uthman ibn Affan da ke Gadon Kaya, da kuma tafsirin da ya gabatar a garin Maiduguri. A wajen tafsiri, a jabaki a yi tafsiri a masallaci a irin wannan yanayin ko a irin wannan tsarin, wannan shine karo zan ce na biyu. Lokacin da Sheikh Jafar zai yi tafiya ƙasar Sudan domin ƙaro karatu, Malam Sa'idu shine ya ja min baki lokacin da na riƙe wa Malam Jafar tafsirinsa har zuwa lokacin da ya dawo. In ban manta ba, mun yi wani ɓangare na wasu surori a cikin Alkur'ani mai girma, wanda inda za a duba tafsirin Malam Jafar wanda ya gabatar a Gadon Kaya, ina ga da Suratun Nahli da Suratul Isra'i, in ana son a cika karatunsa sai dai a ɗauko na Maiduguri a saka, amma na Kano mun yi shi ne tare da Malam Sa'id. Kuma Malam Sa'id ni mun jima da shi, alaƙarsa da Malam Jafar da daɗaɗɗiyar alaƙa ce, kamar yadda ni alaƙata da Malam Jafar da daɗaɗɗiyar alaƙa ce, wanda tun muna ƙanana mun yi rayuwa ta zuwa ɗaukan karatu tare da Malam Jafar. Akwai malaminmu, Allah ya ƙara masa lafiya, Malam Nuhu Usman, wanda ina nan yanzu a Makasa a cikin birni, wanda ni ne na fara raka Malam Jafar gurinsa, tunda ni tun muna ƙanana muna tare da malamin. A gurinsa ya yi karatun tafsiri, ya yi karatu na aƙida. Sannan lokacin da ake gabatar da darussa na koyar da Larabci a Bello Ɗan da Gorot, gurin da ake cewa da shi Markazu Thaqafi Masri, watan wata cibiya ce ta 'yan Misra wanda suke karantar da Larabci. To a wannan lokacin mun yi ta kai da komowa muna zuwa gurin tare da Malam Jafar tun lokacin yana fage. Kuma wannan tun kusan ma masallacin Triumph, kawai fili ne aka share aka yi ɗan shimfiɗa a gurin ake gabatar da salloli na farilla. To wannan bawan Allah, Allah ya sanya wa rayuwarsa albarka. Ga shi ya rasu shekaru, amma har yanzu ba a manta da shi ba. Idan ka ɗauko karatuttukansa kasa, za ka ji kamar yana raye ne. Kuma wannan ita ce rayuwa ta mutanen kirki, kuma alama ce ta karɓar aiki. Ya zamanto baka nan amma kuma aikinka ya wanzu. Akwai waɗanda za ka ga sun zo sun tada ƙura da yawa a duniya, amma 'yan kwanaki za ka ji an manta su, ba a ƙara magana su. Yanzu da wanda ya faɗa da Malam Jafar da wanda ya nuna masa soyayya sanda yake raye, mafi yawanci duk wanda aka kira sunansa zai ce Allah ya ji kansa.
Ba ma shi ba, wanda yake da alaƙa da shi in ka gani sai ka tuna shi kuma ka ji daɗi. Da yawa wasu duk lokacin da suka ga Malam Sa'id ko suka jiyo muryarsa suna tunowa da Malam Ja'far. Kuma tunowar da ake tunowa ce ta alheri. Shi sa ake son kowa ya yi ƙoƙari ya yi abin da za a tuna da shi, a ambaci alheri bayan shi. To muna fatan wannan bawan Allah, Allah ya kai rahama a gare shi, Allah ya yafe masa kurakuransa, ayyukansa na alheri Allah isa su tarar da shi. Mu kuma Allah ya ba mu jinkiri mai amfani. Shi kuma Malam Sa'id Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ba shi jinkiri mai amfani. Rayuwar da za ku ga gaba ɗayanta tun da aka taso abin da ake yi kenan, hidima wa Alƙur'ani. Kuma duk wanda Allah ya taimake shi ya sanya shi daga cikin waɗanda za su yi wa Alƙur'ani hidima, to sai ya gode wa Allah. Duk abin da ka kama in ba littafin Allah ba, ba sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to ka kama kafan wala. Abin da yake tabbas, abin da yake dahir, abin da za ka riƙe ka samu matsayi a gurin Allah, ka samu ɗaukaka ta duniya da ta lahira, shine littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Malam Sa'idu da ya kawo mana ziyara wannan masallaci, wannan shine zuwansa na farko wannan masallaci tun sanda aka gina shi. Kuma tuntuni nake ta cewa ya kamata izo ko da sallah azahar ne a yi da shi domin ya ga wannan masallacin. Kuma da yawa daga cikin 'yan uwa, musamman Alhaji Hamus, shi ma ya yi ta gaya masa ya kamata ya samu dama ya ɗan kawo mana ziyara. To ikon Allah, amsa ziyarar tasa sai ya dace da watan Ramadan, wata mai albarka, kuma sai ya dace da lokacin da muke gabatar da karatun tafsiri. Wannan ta sa duk da ina jawa Dr. Bashir baki suna yin tafsiri da shi a masallacin Alfurkan, amma tun da lokacin ya bambanta, na nemi yau dai ya mana alfarma ya ƙara tunasar da mu irin majalisunsu da shi da marigayi, Allah ya gafarta masa. Muna cikin Suratul A'raf. Kamar yadda na faɗa, na nemi alfarma kuma da gowar 'yan uwa ma, musamman jagororin wannan masallacin, cewar tunda ya zo to ya kamata ya ja mana baki mu fassara ko da kaɗan ne daga cikin ayoyi, gwargwadon abin da ya sawwaka, domin ya samu ya koma kuma ya shirin tafiyarsa can inda suke gabatar da tafsiri da Dr. Bashir Ali a masallacin Alfurkan. Muna cikin Suratul Araf. Ina gajiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 116. Za mu tashi aya ta 117, wa auhaina ila Musa an alqi asak. Sau da haka za mu jira Malam Sa'idu ya ja mana waɗannan ayoyi domin mu fassara su. Aya ta 117 a cikin Suratul Araf, wa auhaina ila Musa. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ne malam ya yi riga mu ake cewa ni idan ne masallaci ban so in ja baki ba, amma ina da ɗana ne yake ja. Kuma a bayanin malam da ya ɗan ɗauki irin a gaskiya a yadda muka rayu da malam Jafar, duk sanda zai tafiya, in dai ko ta sati ɗaya sati biyu, malam shi yake gabatarwa. Shi ne wanda na san shi ne abin da malam, abin da na sani kenan. Amma bai taɓa gabatar da wani malami ba cewa mai tafsiri da shi in ba da kuma gaskiya soyayyar mu da malam kusa ina ganin mun kai shekara kusan 40 ba ma rabuwa. Kuma gaskiya ban ɗauka zan zo in ja baki saboda ni dai na zo kawai in ga abin nan a matsayinsa na malami na shi malami. Aya ta
117.
Auhayna ila Musa fa aminu makarallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين، رب موسى وهارون. قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم، إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين. قالوا إنا إلى ربنا منقلبون. وما